Idan mace tana bayanin irin kalan namiji da take so, zaka ji ta ce maka tana son wanda zai ɗauki ɗawainiyanta, wanda zai karɓe ta yadda take, wanda zai providing a gida, wanda zai ɗau ɗawainiyanta, wato mai nema kenan, mai hali. Because a tunanin mace, society ya nuna musu cewa wanda zai ɗau ɗawainiyansu shine namiji. Wanda zai, misali, namiji zai auri mace da take da yara guda biyar, kuma zai auri macen da bata iya rubutu ba, bata iya karatu ba, kuma ya sa ta a makaranta, ya ɗaga darajanta, rayuwanta, ta samu kuɗi a ƙarƙashinsa, kuma ta yi dumping ɗin shi ta je ta auri wanda take tunanin cewa ya fi shi. Ya kamata ku fahimci wannan. Shi ita mace an yi ta ne a tunaninta shine wanda zai ɗau ɗawainiyanta, wanda zai karɓe ta inda take, wanda zai ɗaga martabar rayuwanta, wanda zai sa ta a makaranta, wanda zai, that is perception, that is tunanin mata kenan. Shi kuma namiji tunanin shi shine ya zai iya ɗaga, in a ƙauye yake gidanku, in gida biyu ne a ƙauye, in yana son ki zai iya ɗauko ki ya sa ki a makaranta ki zama har professor, ba ruwan shi. Amma the moment mace ta fara ɗaukan, misali kamar mace ta saka tana son ka, ta ji kuma ta saka a makaranta saboda ba ka yi karatu ba. No, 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 mata basa tunani haka. In ma ta saka a makaranta ka yi makaranta, to 'yan uwanta mata za su zage ta su ce ita wawiya ne. Me yasa za ta yi wannan kuskuren? Shi kuma namiji 'yan uwansa maza ba za su zage shi su ce a'a, shi abun da yake so ma ba zai ma nemi shawara a gun 'yan uwansa maza ba saboda yana son abun. So ya kamata ka ringa tunanin yadda mata suke tunani. Kullum tunanin mace, wa zai ɗau ɗawainiyana? Wa zai ɗaga rayuwana? Wa zai ɗaga martaban iyayena, 'yan uwana? Wa zai karɓe ni yanda nake? Wa zai girmama ni? Wa zai, you understand, kawo min ci gaba a rayuwana gaba ɗaya, yadda mace take tunani. Shi kuma namiji yana son ya zai iya ɗaga martabanta. Kai, ba ta yi makaranta ba, ta yi islamiyya ba, ina son sa ta a islamiyya. Ba ta yi boko ba, ina son sa ta a boko. Kai, bari zan ba ta kuɗi ta fara jari ta yi kasuwanci. You understand? Yana so, a'a, yana so siya mata kaya saboda ta yi kyau. A ce matan shi tana da kyau. Shine shi kullum burin namiji shine ya zai ɗauki ɗawainiyar mace ta zama beautiful. A ce wannan matan shi ne ta fi kowa. Shine hankalin shi zai kwanta. Ita kuma hankalin mace, ya za a yi ka ɗauki ɗawainiyanta ta zamo yanda take ji a ranta. Allah sa mu dace.